Wasanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ne ko 8 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 63 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Yau za mu tashi aya ta 64. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa shi ɗalibi ne mai hidimar ƙasa da aka tura shi zuwa kudancin Najeriya a yankin da ake da ƙarancin musulunci, don har sai ya bi jirgin ruwa kafin ya je ƙauyen da aka kai shi. To kuma a garin babu masallacin juma'a, babu masallaci na kamsa salawat. Idan har yana son sai ya yi juma'a, to wannan yana nufin duk juma'a sai ya kashe naira 1,200 kafin a ɗauke shi da jirgin ruwa da kuma mota a kai shi inda masallaci yake je ya sallah ya dawo. Tambayar a nan gurin, shin akwai wajibcin sallar juma'a a kansa? Babu wajibcin sallar juma'a a kanka. Kai juma'a ta faɗa haƙƙinka, za ka rinka yin sallah a zahar ne. Kuma muna fatan Ubangiji ta Allah ya baka ƙwarin gwiwa ka yi amfani da wannan dama wajen da'awa da kira zuwa ga addinin musulunci. A iya abin da zaka iya, tun daga abokananka, ɗalibai da ragowar mutanen gari da zaka samu. Idan ka ci sa'a sai ka ga waɗansu sun musulunta a hannunka, kuma wannan ya fi maka kowane alkhairi a duniya, tunda manzon Allah ya ce da Ali bin Abi Talib, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Ubangiji ta Allah ya shirye da mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi maka alkhairi sama da a tara maka dukiyoyi masu kima ko masu daraja. Mai tambaya ta biyu yana cewa mutum ne ya rasa rakawo'i guda biyu a cikin sallar da ake bayyana karatu a cikinta, ya rasa biyun farko sai biyun ƙarshe. To idan limami ya yi sallama shi yaya zai ƙarasa sallarsa? Idan limami ya yi sallama, yadda za ka ƙarasa sallarka shine sai ka tashi ka kawo fatiha ba tare da sura ba a sirrance, sannan kuma ka sake tashi ka kawo fatiha ba tare da sura ba a sirrance, sannan sai ka zauna sai ka yi tahiya sai ka yi sallama. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantuka guda uku da malamai suka yi akan matsala, don shine ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka riska tare da liman ku sallace shi, abin da kuma ya kubuce muku to sai ku cika shi. Kalmar fa atimmu na nufin cewa ciko ne za ka yi. Idan an ce ciko za ka yi, duk da ka samu limami a cikin raka'a ta uku, kai wannan ita ce ta farko game da kai. Shi liman ya yi ta uku da ta huɗu, kai kuma ka yi ta ɗaya da ta biyu kenan. Yanzu idan liman ya yi sallama, abin da ke kanka shine cika mai ya rage maka. In ko za ka yi ciko, wato za ka kawo ta uku da ta huɗu kenan. Wannan cewa ciko za ka yi shine abin da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Amma waɗansu malamai suka ce qada'i za ka yi. Idan an ce qada'i za ka yi, abin nufi yanzu ka samu raka'a ta uku da ta huɗu, idan ka tashi sai ka rama ta ɗaya da ta biyu. Bisa ga ra'ayin cewa ramuwa za ka yi, wato kenan za ka yi fatiha da sura a bayyane dan ka tashi. Idan ka yi ruku'i da sujada ka sake tashi kuma sai ka sake fatiha da sura a bayyane dan ramuwa kake yi. Ina fata an fahimta. Sawa'un qadayta al-qawla wal fi'la ko qadayta al-qawla wa banayta al-fi'la, wanda dai suka ce za ka yi ramuwa to wannan suke nufi. To amma dai hakikanin zance shine ciko za ka yi ba ramuwa za ka yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan yake cewa yana cikin sallah sai ya manta a raka'a ta uku yake ko a ta huɗu. Idan ya samu kansa a cikin wannan hali ya zai yi? Sai ka ɗauka cewa ta ukun ce, sai ka kawo ta huɗu. Bayan ka kammala sai ka yi sujudul ba'di, as-sujud al-ba'di, sai ka yi sujada ta bayan sallama. Kar ku manta da sujadar qabli da sujadar ba'di, kowace mutum zai sajadu ne guda biyu. Idan ya dago ya zauna ba zai karanta tahiya ba. Wannan shine zancen da yafi inganci, dan shi hadisi ke nuna wa cikin sahih Bukhari cewa sai ka karanta tahiya, wannan kiyasi ne. To kuma ba a yin kiyasi tare da nassi. A aikace manzon Allah ya yi kabli da ba'adi ba tare da ya karanta tahiya ba.
Dan haka ba buƙatar dan kai kabli ko ba'di sai ka karanta tahiyya. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dan kai kabli ka dago sai ka yi sallama. Haka idan kai ba'di ma ka dago me zaka yi? Sallama kawai zaka yi, ba sai ka karanta tahiyya ba. Wannan shi yafi inganci. Kuma hukuncin kabli da hukuncin ba'di daga zance mafi inganci kuma mustahabbanci ba wajibci ba. Domin idan an ce wajibci, mutumin da kabli ta kama shi yi ba to ya bar wajibi cikin sallah. Ta ɓace ko kuma ta samu tawaya kamar da malamai suke saɓani. Amma idan sahabi ne kuwa to da yayi yana da kamala, in bai kuma sallarsa ta yi. Ina fatan kun fahimta. Wannan ƙari ne cikin ababen da kila da ban taɓa faɗa a baya ba akan wannan fatawar, dan kare zanto mai kawai muke yi. Wannan yake cewa mu ne muke zaune a gidan wani babban ma'aikacin gwamnati a nan jihar Borno, a nan cikin garin Maiduguri. To duk shekara ya fitar da zakka, to sai ya zaɓi waɗansu daga cikin mu ya ba su, waɗansu kuma ya hana su. Amma muna gani sai a ɗauki zakkar kuma a kai waɗansu garuruka, mu ko muna in gidan ba a ba mu ba. Sai hakan da yake ya halatta? Kowanne ne wallahu alam. In dai ku kuna yaran gidansa, ku ne aula ya baku zakka sama da ya je kai wani ne. Wannan abin da yake bai kyauta ba, tunda dai ko kuna cikin alfuqara, ko kuna cikin almasakin, ko kuna cikin almu'amilina alaiha, ko kuna cikin almu'allafati qulubuhum, dole ya baku. Matukar kun shiga ɗaya daga cikin ajujuwa guda takwas da ake baiwa zakka, to yake hana ku, to bai kyauta ba, ko alama bai kyauta ba. Da yawa daga cikin attajirai sukan yi wa yaran gidansu rowar zakka, sai su hana su ko kuma su ba su kaɗan kaɗan. Wato ya kamata a baka 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 30,000, in mata kama 100,000, amma sai a ba mutum 2,000. Akwai wanda ga ka'ida in yi maka kyautar 2,000 kamar ya zage ka ne, dan shi bai baka ba, shi bai hana ka ba. Dan 2,000 ba za ta shafe maka wutar gaban ka ba, ba za ta share maka hawayen idan ka ba, amma kuma zai je kuma ya ce ya baka, kuma zai sa a cikin lissafi ya baka. To a gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Sannan ita zakka ba a san ma a guji tsira ta kashi kashi, ba a san a guji tsira zakka kashi kashi, a rinka ba mutane naira goma goma kamar yadda waɗansu 'yan kasuwa suke a yi layi ana ba mutane sababbin naira goma goma ko naira ɗari ɗari ko naira dubu dubu ka bayar, in dai kana cikin wanda suke fitar da miliyoyi, wallahi tallahi baka kyauta ba. Ya kamata yaran gidanka, direbobinka, masu yi maka hidima, idan an tashi zakka wanda za a ba 50,000 a bashi, wanda za a ba 100,000 a bashi. Amma su attajirai da yawan su ba sa iya yin wannan. In sun yi maka gagarumar kyauta to kuɗin suka kashe ma, ba kuɗi suka baka a hannunka ba. Idan aka biya maka kujerar aikin hajji ko kujerar umara, inda zaka buƙaci rabin kuɗin ba za a baka ba, amma wannan tunda biya maka za a yi ka tafi, ka je ka dawo baka da koko ba, wannan babu komai. Kaga an maka irin je ka mutu ko yake keken yara. Alhamdulillah ka soke farali ba komai, amma dai ma'ana ba zai iya baka rabin wannan kuɗin ba, ko da ko kana da matsalar da ya kamata a baka. Ƴaƴanka ba su a makaranta ta arziki, kana son ka aurar da ƴarka ta balaga, baka da kuɗin da zaka aurar da ita, ko da wannan matsalar ta kama ka ba za a yi maka ba. To wannan ba daidai ba ne ba. Hakikanin gaskiya ya kamata idan mutum Allah ya rufa masa asiri ya ba shi dukiya kuma zai fitar da zakka, to na kusa da shi lalle su san an yi zakka, lalle na kusa da shi su san an yi zakka. Kuma ka tuna da Ubangiji ta Allah ya mai sai ka kai ne mai bayarwa, da ya ga dama sai ya mai da kai kai ne mai karɓa, su ne masu bayarwa. Kuma hakan ba abu ba ne da ya gagaru Ubangiji, zai iya haka kafin nan, kafin wani lokaci. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. In yace ayyuzukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. To sai kai wa Allah godiya da yayi ka kai ne ubangidan, kai ne mai bayarwa din. Bai yi ka ba kai ne yaron gida, kai ne mai karɓa. Ubangiji ya mayar da hannunka shine al-yadul uliya, wanda ya ce khairun min al-yadi sufla, kai ne hannun da ke sama ba kai ne hannun da ke kasa ba. Wannan kawai idan ka tuna ya kamata kai wa Allah godiya idan Ubangiji ya rufa maka asiri kana da dukiya, ya kasance na kusa da kai ba su wahala ba, ba su jiga ta ba. Allah sa saƙon ya kai. Ya halatta mutumin da yake neman mace da aure kuma iyayenta sun aminta ya neme ta da aure, ya halatta ya rinka zuwa suna zama da ita ta sanya tufafi na kwalliya? Ɗaya kenan. Ya halatta ya je zance da daddare? Na biyu kenan. Na uku kuma, Ya inganta kawai dan mutum yana neman ta da aure ya ɗauke ta su yi tafiya wani gari daga shi sai ita, tafiyar yini ɗaya ko kwana ɗaya? Ita matsala ta farko cewa shin ya halatta mutum ya kalli matar da yake nema da aure, ita ce matsalar da fuqaha suke cewa an-nazaru ila al-makhtuba, kallon matar da kake so ka aura. To wannan malamai sun tattauna a kai, akwai wanda suka tsananta, akwai wanda suka sassauta, akwai kuma wanda suka bi matsayi na tsaka-tsakiya. Cikin waɗanda suka tsananta, wanda suka ce bai halatta ba ka kalle ta, sai dai wata yar uwarka ta kallo maka ita ta zo ta faɗa maka. In za ka yi zance da ita dole sai ta rufe fuskarta, ta sanya safar hannu da ta kafa ta ɓuya. To kaga wannan sun tsananta da yawa. Akwai kuma wanda suka yi sakaci da yawa, su kuma suka ce ya halatta ka kalli komai da komai illa sau'ata ne, sai tsiraicin nan guda biyu gaba da baya ne kaɗai ba za ka kalla ba. Ma'ana ko da za ta yage rigarta a jikinta ka kalle da ma'ana zuwa masu wannan ra'ayin ya halatta. To amma wannan yayi sakaci da yawa. Amma ra'ayi na tsaka-tsakiya wanda su Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, suka ce ya halatta ta bayyana a gabanka da irin tufafin da take bayyana a gaban muharraminta, kamar wanta ko kaninta ko mahaifinta, da irin kayan da za ta iya aikace-aikace a cikin gida dan mutan gida sun kalle da ba ta damuwa. Wato kenan kaga ka iya ganin gashin kanta, ka iya ganin zira'in hannunta, ka iya ganin ƙaurinta, ka iya ganin yatsun kafarta. To sau nawa? Shi ne abin tambaya. Kar wani ya ce kullum ya je kuma sai ta yi haka. A idan ka ga wannan so ɗaya shi kenan, a kansa za ka iya gina soyayya ko ka ce baka so. Kaga dai yatsun hannunta lafiya lau suke, ba wata lankwasashiya. Kaga yatsun kafa sun cika, ba kuturwa bace ba, amma da ta sa safa baka sani ba, Allahu a'lamu ko da yatsu ko babu. To wannan shine hikima. Kaga gashin kanta, kaga dai irin gashi ce, tana da irin gashin da kai ya wadace ka koda bai yawa ba. Kaga korinta, ma'ana dai kaga ta irin wannan kila kuma ta yi tafiya a gaban ka. Kaga ba ta dangishi, ba ta jefa kafa, in ma tana dangishi tana jefa kafa, kai ka yadda da ita a haka, ka so a haka, dan kai abin da ake so me zaka gina soyayya a kai. To idan ka kalli wannan so ɗaya shikenan, duk ranar da zaka zo kuma tana cikin hijabi, kuma in za ku yi zance ba daga kai sai ita ba, akwai wani ko wata mai hankali wanda ba za a yi masa wayo ba. Wani mai hankali, wata mai hankali da ba za a yi wa wayo ba, wanda kuma baya da saurin barci. In kuma ya fara barci, in ya fara barci to zancen kuma a tashi haka. Malamai suka ce ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya kasance yakan fuya yana leko matar da yake nema da aure. Suka ce tun zai fuya ya leko ta kenan zai ganta a cikin wani halin da in ta sani ba za ta bayyana wannan halin ba. Zai ga kuma waɗansu ɓangarori da za su iya bayyanuwa a jikinta sakamakon aikace-aikace, ko jan ruwa a rijiya, ko ɗauko ruwa daga famfo a bokitin wannan zuwa kaiwa can, ko ɗauki wannan ka ɗora can, ko shanya. Irin halin da za ta bayyana a nan ya halatta mai son ya ganta da aure ya ganta a wannan halin. Amma da ya gani sau ɗaya shi kenan ya wadatar. Kuma sannan ba a daɗewa ana zance in ba wata larura ba. Abin nufi dai da an yi zance sau ɗaya sau biyu, in yayi yawa sau uku, to ai riga an fahimci juna. Shikenan sai a iyakance lokaci sai a yi aure kuma. Amma a yi shekara 2, shekara 3, shekara 4 ana neman aure. Hiran dare kuma gashi ne dole dai sai da muharrami kamar yadda muka faɗa. A nan gurin kuma yake cewa shin ya halatta su yi tafiya wani gari daga shi sai ita? Bai halatta ba. Ba shi halatta ya ɗauke ta su yi tafiya wani gari ko da tafiyar yini ce, balantana tafiyar kwana. To ana akwai wanda suke sakaci, da zaran an ce wani yana neman wanta da aure, kila an yi baiko, to sai ya halatta wa kansa ɗaukan ta su tafi wani gari. Akwai wanda har umara suke tafiya bayan ba matarsa ba ce. Kaga a umara kuma za su kama hotel, kuma ɗaki ɗaya za su kama shi da ita. Ka je inda yafi ko ina tsarki, kuma tun daga gida akan hanya saban Allah kake har ka je ka dawo. Wurin da Ubangiji ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzukuhu min azabin alim. Niyyar aikin barna idan kai nufin yi a wurin sai amma azaba, ko da baka yi aikin ba, niyyar kawai yana daga cikin khasa'is na Makka. Niyyar kawai za ta haifar maka azabar Ubangiji in baka tuwo ba. To balantana mutum ya je saba Allah irin wannan.
Kasancewar an yi baiko kai da wance, an yi engagement kai da wance, baya nuna ta zama matarka. Baiko ne. Dan a lokacin in ka mutu ba za ka yi takaba ba, sannan ba za ta ci gadon ka ba kai in ka mutu, kuma in ita ta mutu ba za ka ci gadon ka ba. Sannan a lokacin in ka fasa, ma'ana mahaifiyarta kuma ta fito zuwa ka iya aurenta, dan baiko ne, ba ɗaurin aure ba ne ba. To amma inda aure ne fa sunan shi aure, kaga kenan a wannan lokacin in ka mutu za ta ci gadon ka, za ta yi maka takaba, kai ma in ta mutu za ka ci gadon ta. Amma duk babu wannan a cikin baiko, dan baiko ba ɗaurin aure ba ne ba. Dan ɗaurin aure yana buƙatar abu guda biyu, shine lafazi tare da niyya. Lafazi da ke nuna na aurar da wanda nake wa wakilci wance gawa ne bisa ga sadaki kaza, shi kuma ce ni kuma na karɓa in shine, ko na karɓa a madadin sa, wato wakilinsa kenan. Jama'a kun shaida, mun shaida, kai da shi kun yi amfani da wannan kalmomin kuna masu niyyar ɗaurin aure. Dole sai ga alfaz ga kuma almaqasid. Lafazi da qasadi su ne suke gina ɗaurin aure. Ko da ka ce na baka, shi kuma ya ce na karɓa, amma a zuci baka yi nufin ɗaurin aure ba, a'a irin na baka ma'ana na amince ka ci gaba da neman ta, nan gaba za a zo a ɗaura aure kenan. Wannan shine bai ko ko engagement. Kaga wannan bai zama ɗaurin aure ba. Da haka ba shi halatta mutum ya yi tafiya da matar da yake nema aure, ya ɗauke ta su tafi wani gari ko su tafiyar yini ɗaya ko kwana ɗaya, ko wannan bai halatta ba. In ko zai kai ta wani gari ko za su tafi wata unguwa ko da a cikin gari ne, to dole ya zanto akwai muharrami, amma ba daga shi sai ita ba. Waɗannan su ne tambayoyi da ya kamata mu faɗa, amma takardu guda uku da suke hannuna, wannan wai tambaya yake yi, shin malam ka haɗa iri da Fulani? Ko me zai ci riba a cikin wannan fatawar? Dan idan wani ya ganka sai ya ɗauka 100% kai wa Fulatani ne. Wannan kuma ya ce Allah ya bani haihuwa, na yi maka, na sawa yaron sunanka, ina fatan kai masa addu'a ya zama kai. Ni addu'a da zan masa, Allah sa ya fi ni. Ku ce amin. Yawwa, wa Allah sa ya fi ni. In ya zama ni ai ya ci baya da yawa, amma ya fi ni ai shine abin da ke ci gaba. Allah sanya albarka a gare shi, duk waɗanda Allah ba su haihuwa Allah sa musu albarka. Wannan kuma yana neman aure, abin ya cije shekara da shekaru, yake roƙon fatiha. Abin nufi da yake roƙon addu'a. Ba a ce ai mun fatiha, kawai ka ce ai maka addu'a. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya baka aure kuma ya baka mace ta gari. Ubangiji ta'ala ya yanke wahala da ka daɗe kana sha wajen neman auren, kuma Ubangiji ta'ala ya yanke gafin gaurantaka da kake fama da shi. Allah baka mace ta gari. Almar'atu salihah wanda manzo Allah ce in ka kalle ta kai farin ciki, in ka yi mata umarni ta bi, in baka nan ta zama tana gadin dukiyarka da kanta a madadinka. Muna fatan Allah baka irin wannan mata. Allah sa jinkirin ya zama maka alkhairi. Maganar cewa ina da dangi da Fulani, wannan ta sa sai da na bugawa wata yaya ta wadda muke ita kadai ta rage wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ita ce gaba da ni, kuma ita ta fara rubuta min allo, irin allo an baki wozan, ita ta fara koya min rubutu. Sai da na buga mata waya na ce wai muna dangi da Fulani, dan ta fi mu zumunci, ita za ta iya lissafa kakanninmu har na shida har na bakwai duk ta riƙe su. To ta faɗa min cewa eh mu ɗin kamar ɓangarori guda uku ne: Hausa, Fulani, Bare-bari. A ƙyale bakin a haka ba fassara, haka ta faɗa mu. Kuma ta yi mun bayanin ta yadda aka yi muke dangantaka da Kanuri, ta yi mun bayanin yadda aka yi muke dangantaka da Fulani, kuma ta yi wannan na Hausa kan ba sai ta yi mun bayani ba, na san ta yadda muke dangantaka da Hausa, amma dai ta wannan ɓangaren ne. Saboda haka kake na ban zama Fulatani tsantsa 100% ba kamar da ka rubuto. A ba Fulati ba Fulati, Bahaushe Bahaushe, Kanuri Kanuri. Mu an tambaye sai ko. Abu na ƙarshe, takardar da ke hannuna ya ƴan uwa, tafiya ta yi tafiya, yau muna har 16 ga watan Ramadan. Sanin ku ne cewa azumin da ya riga ya wuce an yi aikin alkhairai masu tarin yawa a wannan masallaci. Daga cikin su akwai ciyarwa da aka yi a gidajen kurkuku guda uku da ke garin nan, New Prison da kuma Maximum da kuma Farm Center. An riƙa tanadan abincin buɗe baki a goman ƙarshe, aka rinka yin abinci ana kaiwa dukkan musulmi da suke waɗannan gidaje har sai da aka yi sallah. Kuma abinci wanda yake mai kima mai daraja, wani lokacin a yi miyar kifi, wani lokacin miyar naman rago, wani lokacin miyar naman sa. Haka aka yi ta yi a waɗannan kwanaki masu albarka. Kuma kun sani cewa an ci nasarar tara kuɗi wanda aka fanso waɗanda tara ce kawai idan an biya musu tara za a iya fanso su daga gidan yari, sai da aka fanso mutum 125 do a bara.
Kuma kun sani an raba littattafai na koyon addini, alqur'anai, riyadus salihina, ahlari, ismawi, arba'un hadith, alqaidatu bagdadiyya na koyon karatu duk a waɗannan gidaje. Sannan kuma kun sani a bara ɗin da ya kuma wato an raba tufafi a waɗannan wurare wanda sun fi set 1000 tsakanin harfin da wando, a babban riga da jamfa da wando da sauransu. Kuma kun sani cewa an sayi kayayyaki na koyon sana'a a matsayin taimako an kai waɗansu wurare da suka dace a kai. To ba bana ma sai yan uwa suka ce ya kamata a tunatar da mu wannan aiki muhimmi. Abin da ya fi wannan muhimmanci da aka yi bara shine ɗaukan nauyin malamai guda uku waɗanda suke zuwa suna karantarwa tun daga baran har zuwa yanzu. Guda duka malamai guda huɗu, daga ciki akwai malam Dantani, akwai Malam Abubakar Bulugul Maram, akwai Malam Mustapha Ibrahim, akwai Malam Yunus Umar. Tun daga bara zuwa bana an sa musu dan alawansu kuɗaɗen cefane naira 10,000 10,000, suna zuwa suna karantarwa su je su dawo. Tun daga bara zuwa bana, kuma a albarkar wannan darasi na tafsiri da kiyamun da muke a wannan masallaci aka yi wannan taimako. Kun sani kuma wanda ya fi kowa ba da taimako mai tsoka su ne mutane guda biyu. Mutum na farko mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno wanda yake tare da mu a dukkan tafsirin nan tun daga shekara 2 da suka wuce har bana, Alhaji Adamu Shatima Dibal Sardaunan biyu, da kuma wata baiwar Allah ta kiyarta a faɗi sunanta, ta yi dai ta aiko kuɗi, ta aiko naira 150,000 wani lokaci ta aiko 200,000 kuma dai, kuma har yau ba mu san sunanta ba, haka take a matsayin baiwar Allah. Sai waɗansu mutane guda biyu, darakta na Capital School da ke nan Maiduguri da kuma Malam Ismail, darakta na Capital School ya yi alkawarin naira 15,000 a kowane wata tun daga wancan lokaci har yanzu bai fasa ba kowane wata, da kuma Malam Ismail wanda ya alkawarin 5,000 5,000 a kowane wata tun daga wancan lokaci har yanzu. Waɗannan mutane Ubangiji ta Allah ya musu albarka, Ubangiji ya biya musu bukatunsu na alkhairi, musamman da kuma su kansu malaman da suka sadaukar da kansu ba dan dan abin da ake ba su ba suke zuwa ba su gajiya ba har wannan shekara. To Ubangiji ta Allah su ma ya sa musu albarka, Ubangiji ta Allah ya albarkace su da ilimin su, ya sa ayyukan da suke su zama karɓaɓɓu. Bana ma mun sake tsara wannan tun daga yau mun buɗe wannan asusu domin irin waɗancan ayyuka ko ci gaba da wanda muka faru. Koke-koken da muka samu daga wajen jami'ai na gidan prison cewa akan samu waɗansu ɗin sun koyi sana'a, sannan kuma zaman su da aka ɗiba musu a kurkuku ya ƙare, to amma in suka fito ba su da abin yin sana'a din. Da haka suke ba da shawarar cikin abin da za mu yi bana ya kasance mun tanadi kayayyakin sana'a, kekunan ɗinki, kayan aikin kafinta, kaya na aikin walda, kaya na aikin plumbing, dan da ana koyar da waɗannan da sauransu, ta yadda idan mutum aka yaye shi ya fito to ya kasance wannan kaya suna nan sai a ɗauka a ba mutum abin da zai taimaka masa a cikin rayuwarsa. Kaga an samu nasarar canja shi, horo na ɗauri an ɗaure shi zai ji takaicin wannan, malami kuma ya ƙosar da yunwarsa ta ayoyin Alkur'ani da hadisi, sannan kuma an koyar da shi sana'a, sannan yana fitowa an ba shi kayan aiki haka kawai kyauta sadaka fi sabilillah. Kaga daga wannan lokacin za a samu ragowar ayyukan barna. Saboda haka muke fatan duk wanda ya ji wannan kururuwa tamu, maza ko mata, asusun mu abu ɗaya yake daga yau. Daga cikin waɗanda za a dankawa taimakon kai tsaye akwai Malam Imam Ibrahim Fadl, Muhammad Fadl Ibrahim, wato shine chief imam na wannan masallaci, Malam Abu ya kenan. Akwai kuma Baba Sanda, ɗaya daga cikin ɗalibai a wannan masallaci, gashi nan a gefe na da daddara. Akwai Alhaji Garba Makoni, shi ma yana gefe na, kila daga baya ko daga ina ne, wallahu alam. Akwai Malam Musa Ladan, shugaban ladane na wannan masallaci. Akwai Imam Baba Gana, wato limami da kamsu salawat a nan gurin. Sannan akwai Alhaji Bunu Mustafa, duk suna cikin waɗannan, da kuma duk malaman da aka san suna da alaka da wannan masallaci a iya bi ta hanyar su, waɗanda aka san suna karantarwa a nan masallaci ko wa'azi ko faɗakarwa, kamar Malam Gambo Kyari wanda yake wakilta ta idan na tafi ko na yi hutu na tafi kwana biyun ƙarshe, da Malam Bawa Gana Kyari, duk an riga an san su, da su Malam Abubakar Bulugul Maram, duk dai malaman da aka san suna da gudunmawa da suke bayarwa, su Malam Bashir a nan gurin duk za a iya ba su, ko Malam Madu Mustafa duk za a iya ba su don wakilcin ya zo nan masallaci. Muna fatan yan uwa za su taimaka maza da mata. Kuma kamar yadda kuka sani, su ko mata da muke tafsirin safe su ma sun yi nasu a baran, don sun kai ziyara asibitoci na nan gari, sun kai ziyara gidan renon yara, kuma duk sun bayar da taimako tsakanin magani da abinci da sauran abubuwa da suka yi mai tarin yawa. Tunda su ma mata yadda ake taruwa a nan gurin da yamma haka suke taruwa da safe, alal akalli ka samu mafi karanci ka samu mace 1000 zuwa 1500, lokacin 2000, wani lokacin ma za ta iya kaiwa 3000. To kaga su ma suna iya ƙoƙarin nasu, suna da kwamitin su na mata, su ma tuni sun fara taimakon su, wai suna son bana su fi maza.
Dan su ma kuma har akwai waɗanda suka ɗauka nauyin karatunsu cikin 'yan mata waɗanda suke marayu, aka tallafa musu don su je su yi karatu. An biya musu kuɗin makaranta, an biya musu kuɗi na registration da school fees don su je su yi karatu. Kaga su ma da aikin alkhairi ne. A hakikanin gaskiya waɗannan su ne allurar da take zugo ni in zo nan. Ina ba ku wannan tabbacin cewa ba abin da zai bani ƙwarin gwiwa wajen aikin da'awa a ko ina ne irin in ga cewa ƴan uwa musulmi muna da tsarin da za mu yi wa kanmu gata mu da kanmu. Ubangiji ta Allah ya taimake mu. Kuma waɗanda suka bayar bana muna fatan bara ma su ƙara, waɗanda ko su bayar bara ba, waɗanda suka bayar bara kai bana su ƙara, waɗanda ba su bayar bara ba bana kuma wato ainihin su fara. Allah shi taimaka mana. Abu na ƙarshe shine wannan wani ɗan kunne ne da ke hannuna da ƙananan rubutu a jiki wanda har sai da na kasa karanta ne da kaina na taimakon wani wanda ya fi ni gani, na nemi taimakonsa. Yake cewa ayatul kursi aka rubuta a jiki. To kaga wannan yana da hadari a ce dan kunne da za a sa a kunne wanda ya iya wa a shiga ban daki da shi, a shiga wurin najisa da shi, kuma a rubuta ayar alqur'ani a ciki. Dan haka wannan kuskure ne. Duk inda aka ga yan kunne masu rubutu na Arabiya, in kin iya karatu ko ka iya karatu sai ka karanta ka gani. Matakar aya ce ta alqur'ani ko hadisin manzon Allah, to bai halatta ba mutum ya daura a jikinsa mai da shi tufafi kuma ya shiga wurare na najasa da shi ko wurin kazanta. Amma in wani larabci ne na yau da gobe, wannan babu laifi dan kasa. Amfanin iya karatu kenan, dan in baka iya karatu ba za ka san me aka rubuta ba, sai ka kai wani ya duba maka. Idan an duba an ga abin aya ce ko hadisi, to bai halatta mutum ya sanya ba, sawa'un dan kunna ne ko zani ko dan kwali ko gele ko kowane irin tufafi. Wannan ko da ke hannuna wani wando ne na zamani irin velvet ɗin nan da samari ke yi, shi ma a nan gurin aljihunsa na baya akwai sunan Allah a jiki karara. Wannan katun wata 4 da ya wuce na sami irin sa, har na je na shiga gidan rediyo a Kano, gidan rediyon Freedom, suka bayar da haɗin kai aka faɗakar da musulmi a kai. Sana ko ɗansu ƙananan botun, ka gan suna irin 'yan ƙananan botura ko maballai, a taƙaice za su kai guda 20 wanda su ma duk da sunan Allah a jikinsu. Duk inda kaga irin botun ɗin nan na ƙarfe da sunan Allah a jikinsa, duk sunan Allahu Allahu aka sa a jikinsa. Wanda yana da hadari ƙwarai da gaskiya ce samarin mu suna sa irin wannan wanda kaga a jikin aljihun gashi, a jikin botun din gashi, a jikin ko ina gashi. Ko mutum ya zauna a kai, ya kwanta a kai, ya burge masa, kila ya mafarki a kai, kila ya shiga wani daki da shi, ya je wuraren sabon Ubangiji da shi. Dan haka dai bai halatta ba. Ya kamata samari idan za mu sanya tufafi, idan za a sai tufafi, a yi hattara a duba a ga irin tufafin da suka dace a saya. Dan makida ce ta kafirai makiya addinin musulunci suke yi irin wannan, da su samu wulaƙanta sunan Allah. Kawai abin da su suka jahilta shi ne idan mutum yayi wannan bisa ga rashin sani, Allah baya kama shi da laifi. Amma idan mutum ya sani an faɗakar da shi sai kai rabu da su, wannan masu zafin addini ne, mu sai mun sa, to kaga yayi abin da zai iya kai shi zuwa ga ridda da barin addinin musulunci. Domin wulaƙanta sunan Allah, wulaƙanta manzon Allah, wulaƙanta wani abu na addinin musulunci, aya ta alqur'ani ko hadisi, ridda ne, kai tsaye kafirci ne. Zamu karanta wannan a cikin aya ta shafi karatun mu na yau. Allah tsare mana imani. Za mu tashi kan aya ta 64 kamar yadda na faɗa cikin suratul Tauba. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Ubangiji ce yahzarul munafiquna, munafikai suna zama na ɗarɗar, zama na tsoro da firgici, an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, gudun kar a saukar da wata sura wadda za ta ba su labarin abin da ke cikin zukatansu. Suna jin tsoron kar wata aya ta sauka ta musu tonan silili, ta yi musu fallasa. Me yasa ba sa son aya ta sauka ta bayyana abin da ke cikin zukatansu? Abin da yasa shine su abin da ke cikin zukatansu sun ɓoye shi, sun bayyana kishiyarsa a fili. Za su ce imani da baka, amma kuma kafirci ne a cikin zuciyarsu. To idan har sura ta sauka ta fallasa su, kaga sun shiga cikin tonan silili, musulmai za su ɗora musu karan tsana, a iya yakar su, a iya yanke hulɗatayya da su, ba za a sake jiki da su ba irin yadda ake yi da. Sai Ubangiji ya ce qulis tahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahzarun. Sai da su ku je ku yi ta izgilin ku, Ubangiji ta'ala sai ya fitar da abin da kuke jin tsoron ya fitar. Ma'ana zai saukar da aya a cikin Alkur'ani mai girma ko sura wadda za ta bayyana asirin ku, a laikar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da zukatan ku suka kunsa.
Ubangiji ce am hasibal ladzina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allahu adghanahum wa la nasha'u la araynakahum fala arabtahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ma'ana kaga dai an fallasa sun kenan, tunda an ce da manzon Allah wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, za ka gane su ta hanyar daɗin baka. In mutum bakin sa yafi raurau aka zo aiki ka gan shi a ƙarshen baya, to sifa ce daga cikin sifar nifaka. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ce
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ubangiji ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su game da abin da suke faɗa na baka, alaƙarsa da abin da ke cikin zukatansu, ko abin da suke faɗa na ɓatanci game da kai, kamar faɗinsa cewa huwa udhun, ko wata magana makamanciyar wannan da za su faɗa maka ko da za ka faɗa su faɗa wa sahabbai, inda za ka ce me yasa kuke faɗin irin wannan zance, la yaqulunna, da sai kaji sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, sani dai kadai mu dai mun kasance nakhudu, muna kukkutsawa ne, muna hira cikin zantuka dan matafiyi ya daukewa kansa kewa ga doguwar tafiya, to idan ana hira sai ka ji baka jin kewa. To hira ce muke dan mu baiwa juna dariya. Innama kunna naqudu, muna kukkutsawa ne cikin zantuka mu tattauna cikin kowane zance, wa nal'ab, ko muna faɗa da wasa, ba da gaske muke ba da muka ce maka kaza, ko ba da gaske muke ba in mun ce da sahabbanka kaza, wasa muke yi, ba da gaske muke ba, da wasa muke yi. Innama kunna naqudu wa nal'ab. Sai Allah ce kul, ka ce da su, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Abillahi, yanzu game da Allah, wa ayatihi da ayoyinsa, wa rasulihi da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuntum tastahzi'un, kuke wa izgili. Yanzu Allah ne abun wasan ku, manzon Allah shine abun wasan ku, ko wata aya cikin ayoyin Alqur'ani, wani hukunci cikin hukunce hukunce na addinin musulunci shine za a bayar a mayar abin hira da wasa, abin da matafiya ke cinye tazarar tafiya idan suna tattaunawa suna dariya game da shi. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru, kar ma ku ce za ku ba da uzuri ko hanzari. Al-i'tizar shine izalatul mawjida, ƙoƙarin kawar da damuwa a cikin zuciyar wanda ka faɗa wani abin da bai masa daɗi ba. Kana son ka kawar da wannan damuwar sai ka ce ai da wasa nake yi, ba da gaske nake ba. Allah ce kar ma ku ce za ku ba da uzuri, kar ku ce za ku ba da hanzari. Kad kafartum ba da imani, kun riga kun kafarta bayan ko da kun yi imani. Inna afu an ta'ifatin minkum, in har mun yi afuwa game da wata tawagar cikin ku game da abin da suka faɗa, nu'azzib ta'ifatan, to lalle sai mun yi azaba ga wata tawagar cikin ku, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance kafirai, sun kasance masu ijrami. Domin al-ijram shine irtikabul jarima ko irtikabul jurmi, al-jurmu kuma shine az-zambul azim, babban laifi. Da haka ba wani uzuri da za ku yi. Wato wannan tattaunawa da suke yi sai ta jawo musu wannan. Ibnu Jarir Tabari ya ruwaito hadisi da sanadinsa har zuwa ga Zaid bin Aslam, ya ce anna rajulan min al-munafiqina qala li Auf bin Malik fi ghazwati Tabuk. Wato wani mutum cikin munafukai ya faɗa wa Auf bin Malik a lokacin da ake cikin yaƙin Tabuka, ya ce malikur ra'ina haula, wato a tafiyar yaƙin Tabuka, ya ce malikur ra'ina haula, waɗannan wani irin makaranta muke da su? Yana nufin sahabbai. Wani irin makaranta muke da su? Arghabuna butunan, sun fi kowa kwaɗayin cika ciki da abinci. Wa akzabuna alsinatan, sun fi kowa ƙaryar harshe. Wa ajbanuna inda liqa, sun fi kowa tsoro lokacin da aka je fagen fama. Fa qala lahu Auf, sai Auf bin Malik ya ce kazabta, wallahi ƙarya kake, kace wai sahabban manzon Allah mu ɗin nan wai aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu ci abinci, aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu yi ƙarya, sannan mu din wai matsorata ne. Ƙarya kake, walakin naka munafiq, munafunci ne yasa ka faɗi wannan kalma.
La ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na baiwa manzon Allah labarin abin da kake faɗa. Fa zahaba Auf ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li yukhbirahu. Sai Auf ibn Malik ya garzaya wajen manzon Allah dan ya je ya bashi labari. Zuwan sa ke da waya, fa wajada alqur'ana qad sabaqahu, sai samu alqur'ani ya riga ki zuwa. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Qur'ani ya riga shi zuwan cewa in ma manzon Allah ya tambaye su to ga abin da za su faɗa. Qala Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya ce fa nazartu ilayhi muta'alliqan fi hiqbi naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tankubu hijara. Sai kawai na hangi wannan mutumin dan tsabar munafunci ya je ya riƙe ragama ko madaurin dabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake haye, har ma kura tana hawa kansa dan munafunci, wai shi yake dawa annabi dokin da yake kai ko dabbar da yake kai. Ya kudu yana cewa manzon Allah inna ma kunna naqudu wa nal'ab, wallahi manzon Allah da wasa muke lokacin da muka faɗi wannan magana, kawai dai muna tattaunawa ne, shine naqudu, muna tattaunawa ne irin tattaunawa da za ta sa ba za mu ga nisan tafiya ba. Matafiyi idan nisa yi nisa yakan samu kansa cikin kewa, so muke mu kawarwa da kanmu wannan kewar. Innama kunna naqudu wa nal'ab. Yana faɗin wannan magana fa yaqulu lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma yana cewa da shi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shi kuma sai sake maimaita wallahi da wasa muke. Sai manzon Allah ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Lafazin ta'ifa yana ɗaukar ma'anar tawaga ta mutane, sannan ko mutum ɗaya na yana kiransa ta'ifa, mutum biyu ma ta'ifa, adadi mai yawa su ma ta'ifa. Da Allah ce wale shad azab cikin wani adadi su halarci inda za a yi haddi din akan su, dangane ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kaga lafazin ta'ifa ana nufin wani adadi na mutane, an gane ku? To sannan ta'ifa mutum ɗaya shi ma ana kiransa suna ta'ifa. Sannan taro da yawa ta'ifa, wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amri Allah. Da haka a nan gurin an nuna cewa ta'ifa guda biyu ce ta su, wata tawaga daga cikin su za a yi musu afuwa, wata tawaga kuma za a yi musu azaba. Yadda riwaya ta nuna daga wajen sahabbai da tabi'ai, mutum biyu ne cikin munafukai suka riƙa tattauna maganar, suna zagin sahabbai din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin munafukai suna zagin sahabbai. Ɗaya kuma wanda shi sahabi ne mutumin kirki, waɗansu kuma suka ce a'a da yana tare da munafukai amma daga baya tuba, shi bai tattauna ba, amma idan suka tattauna suka yi magana suka yi magana sai yayi dariya, idan suka yi magana suka yi magana sai yayi dariya. To shine daga baya da yaji an ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shi bai tsaya ya je ya ce ni da wasa nake ba, sai ya tuba taubatan nasuha. Sai Allah ce to shikenan inna afu an ta'ifatin minkum nu'azzib ta'ifatan, bayan an ce la ta'tazuru game da su waɗanda ba su tuba ba, kad kafartum ba'da imanikum, sai aka ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'azzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin, ko in yu'fa an ta'ifatin minkum tu'azzab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin. In har an yi wa waɗansu afuwa, wa waɗansu ba za a yi musu afuwa ba. Mutum ɗayan nan wanda ya ce shi ya tuba, ya tsaya yana ba da hanzari, bai ce na yi laifi manzon Allah, na tuba daga yau ba zan ƙare ba, ba zan ƙare ba, shi sa aka ce ya kai masa afuwa. Amma su wancan da suka je suna ba da uzurin ƙarya, sai aka ce sam sam ba za a karɓa ba, la ta tazuru kad kafartum ba da imani. Da wannan ne Ibn Hazm zahiri yake cewa dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina manzon Allah, ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, ko ya raina wata aya cikin ayoyin Alqur'ani, ko wani hadisi cikin sahihan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta ya bar addinin musulunci. In har yana kan musulunci zai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yayi nadamar abin da yayi na raina ayar Alqur'ani, ko raina hadisin manzon Allah, ko yi wa manzon Allah dariya, ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin wargi, ko wata aya cikin Alqur'ani kamar yadda ita abin wargi. Wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Ubangiji ce almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da ko munafikai mata, ba'dhum min ba'dhin, wato sashin su suna daidai da sashi, ma'ana muttahiduna muttafiquna fil kufri wa mukhalafati nabi sallallahu alaihi wasallam. Kansu ya haɗu, bakin su ya daidaita, sun yi ijma'i da juna wajen kafircewa Allah, wajen bijirewa manzon Allah. Shine ma'anar ba'dhum min ba'dhin, su din tare suke da juna, ba sa tare da ku. Sai zanto wannan aya kamar ƙarin bayani suke dangane da ayar da muka karanta shekaran jiya, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Suna rantsewa da Allah cewa suna tare da ku, Allah ce ba sa tare da ku. Ba'dhum min ba'd, wa ana su suna tare da juna ne amma ba tare da ku suke ba. Ya'muruna bil munkar, suna umarni da munkari. Munkari shine kafirci da abin da yake kasa da kafirci wajen laifi. Dukkan laifi yana ansa sunan munkari, amma a an yi itlaqin al munkar kawai aka yi shiru, to kafirci ke fara ɗauka. An fahimta ku? Wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana kyakkyawan abu. Idan an ce al ma'ruf, shi kuma imani kenan, kishiyar kafirci, shine mafi girma daga cikin al ma'ruf. Daga nan dukkan wani dangin abin da Allah ya umarni da shi, manzon Allah ya umarni da shi, shi ma sunan shi ma'ruf. To amma abin da yake karɓa sunan ma'ruf a ajin fari shine wato ainihin al-iman. To su munafikai umarni suke yi da ayi kafirci, kuma suna hani da ayi imani, shine ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Wannan sifa ce daga cikin sifofin su. Dukkan wanda zai hana imani da Allah, kaga kenan ya zama yanha 'anil ma'ruf. Dukkan wanda zai hana sallah, dukkan wanda zai hana azumi, ya hana zakka, ya hana salatin annabi, ya hana istighfari, ya hana hailala, ya hana karatun alqur'ani, ya zanto kenan naha anil ma'ruf, ya hana al ma'ruf. Haka dukkan wanda zai hana a taimaki sunnar annabi, a taimaki addinin da manzon Allah ya zo da shi, a yaɗa shi a ban kasa, shi ma naha anil ma'ruf. Iktasaba sifatan min sifatil munafiqin, ya samu wata sifa cikin sifofin munafikai. Amma dukkan wanda kuma wato zai umarni da a kafircewa Allah, a bijirewa manzon Allah, kaga yayi umarni da munkari kenan. Da haka wannan sifofi ne na munafikai. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna kame hannayensu. Waɗansu malamai suka ce qabdul aidi kinayatun an tarkil jihad, ana nufin ba sa zuwa jihadi, ba sa iya ɗaukan makami dan su ba addinin musulunci kariya. In an ce hayya ilal jihad, ba sa iya fitowa, dan za su ba da uzuri su koma gida. Waɗansu malamai suka ce ya qabiduna aydiyahum ma'anarsa marowata ne, ba sa iya ba da taimako ko ga addinin ko ga ɗaiɗaikun mutane da ke buƙatar taimako. Taimakon addini gina makaranta, sayan littattafai, ɗaukan nauyin malami, duk wanda na cikin taimakon addini. Tafiya jihadi, buga littafin addini, ingantaccen littafi ba da bid'a da shirme ba, duk wannan taimakon addini ne. Dan dukan wanda ya buga alqur'ani bayan an duba an ga an rubuta shi daidai, ko ya buga tafsirin da malamai suka tsaya akan shi suka bincika yayi daidai, ko ya buga littafin hadisin da malamai suka bincika suka ga yayi daidai, babu kurakurai babu barna, to kaga ya taimaki addini. Amma duk wanda ya buga wani littafi na bid'a, to kaga wannan bai taimaki addini ba, dan bid'a ya taimaka. Duk wanda ya buga wani littafi na ilimi cike da kurakurai, wannan bai taimaki addini ba, lalata addini ne. Da akwai wanda suke da kishi suna son su buga littafi, da wani ya je ya ce ga littafi na, sai su ɗauki nauyi sai su buga dubbai. Sai ka je ka duba, idan littafin na da shafi 50, duk shafi 5 akwai kuskure a cikin na ilimi, kuskure mai hadarin gaske wanda in ya yaɗu cikin jama'a lalata jama'a zai ba gyara su zai ba. To amma mutum ya kashe kuɗi kuma ya buga. Da haka muke shawara ga dukkan wanda zai buga littafi, gwamnati ko ɗaiɗaikun jama'a, idan aka ce wanda ya buga littafi, to sai a ce littafin na menene? Na Qur'ani, na tafsiri? To ina malaman Qur'ani, malaman tafsiri su ba da shaida kan littafin daidai. Na hadisi, ina masana hadisin manzon Allah? Na fiqhu, ina masana fiqhu? Wata mas'ala mutum ya ɗauka ya rubutu akan ta gyaran tarbiyya, ina waɗanda suka karanci tarbiyya suka kwankwaɗe ta daga mabubbuga tatacciya, ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah, Maganganu na sahabbai da tabi'ai su zo su kalli wannan littafin, a goge sunan mai shi ma a ce wani bawan Allah ne, ku je ku duba ku ba mu bayani, dan kar a ce dan sun san shi suka yi masa hasada. Haka ake a inda aka ci gaba, inda masu kuɗi suke son su taimaki addini ko gwamnati take son su taimaki addini, wani ba zai je kunso abu ya kawo kawai gwamnati ta ɗauka ta buga. Amma kaga akwai gwamnatocin da za ka ga sun buga littafi na bid'a. Akwai wani dan bid'a da ya rubuta littafi yake bayyana martabobin annabi a ciki, har yake cewa manzon Allah a daren Isra'i da Miraji ya je sama, ya je wurin Allah, sai ya tarar da Allah yana sallah, sai ya tsaya yana jira ya kare. A jiran girman Allah irin wannan barna da ta'addanci, ta'addancin da ya fi ta'addancin yan ta'adda, ya fi ta'addancin dan fashi da makami, dan zai kashe rai ne ya ƙwace dukiya, wannan kuma zai ƙwace imani. Dan mutum ya ƙwace rai ko ya ƙwace dukiya baya hana ka shiga aljanna, amma duk wanda ya ƙwace maka imani ya raba ka da aljanna har abada. Amma wannan kuma aka buga da sunan gwamnati, kaga gwamnati za ta da kyakkyawan niyya, amma kila ba ta da malaman da za su tace mata. Sannan na ga wani littafi da wani bawan Allah ya buga, dubbai ya aiko min, yana daga Kano, daga wani gari, dubbai cewa a raba. Wallahi da na duba ko ina duk barna ce a ciki gaba ɗayansa. Ban san wanda ya wallafa littafin ba, ban san wanda ya buga ba, ban san shi wanda ya ɗauki nauyin bugawar ba. Amma na ga cewa idan na bayar da wannan barnar da zan yi tafi gyara yawa. Da haka ya kamata a kiyaye kenan. Yaqbiduna aydiyahum, munafikai suna kame hannunsu, ba sa ciyar da mabukaci, ba sa taimakon addini, ba sa zuwa jihadi. Nasullaha fa nasiyahum, nasullaha sun ƙyale umarnin Allah, fa nasiyahum shi ma Allah sai ya ƙyale su. Kalmar annisyan a cikin Alqur'ani tana zuwa da ma'anar mantuwa, wato ka san abu kaman ce. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Annisyan a cikin waɗannan ayoyi na nufin mantuwa, da haka kace Allah baya mantuwa, da haka kuma Allah baya rikon bayi in sun yi wani abu da mantuwa. Amma nisyan a cikin wannan aya da muke ciki, nasullaha fa nasiyahum, wannan yana nufin at-tark, bari. Nasullaha ma'ana tarku awamir Allah ta'ala wa lam yamtathiluha, sun ƙyale umarnin Allah ba su yi aiki da shi ba, sun ƙyale shiriyar Allah ba su yi riko da ita ba. Fa nasiyahum, shi ma Allah sai ya ƙyale su cikin azaba, ba zai ci su bai kai su gidan aljanna. Dan idan kace nasullaha sun manta da Allah, fa nasiyahum Allah ya manta da su, a Allah baya mantuwa. A ce annisyan a nan wurin da ma'anar mai barin abu, an gane ku? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa dukkan wanda ya bar ambatansa, wanda ambatansa shine alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama. Qala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Nasitaha ay taraktaha, wa kadhalika al-yawma tunsa, wa kadhalika al-yawma tutraku anta fil azab. An-nisyan bi ma'ana tark. Nasullaha fa nasiyahum. Wa la takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ubangiji ta ala ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, suna kame hannayensu, ko kace ba sa jihadi, ko kace ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa taimako. Duk wannan siffofi ne na munafikai. Nasullaha fa nasiyahum, sun ƙyale umarnin Allah, sun ƙyale shiriyar Allah, shi ma Allah kuma ya ƙyale su cikin azaba, cikin dimuwa. Innal munafiqina humul fasiquna, lalle munafikai su ne kafirai. Anan ana nufin babban munafunci wanda mutum zai kulle kafirci a cikin zuciyarsa amma ya bayyana imani da baka. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma Allah ta bi wa ma hum bimu'minin. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah. Da haka da suka ce su mu'mine ne, ƙarya suke. Innal munafiqina humul fasiqun. Fasikanci a nan gurin yana nufin kafirci, daidai da fasikanci cikin fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih, daidai da fasikanci cikin afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fama'wahum an-nar. Al-fisq nan gurin tunda an kawo shi fi muqabalati al-iman ya nuna al-kufr kenan. Amma da Ubangiji ta'ala ce walakin Allah karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Al-fisqa nan ana nufin ayyuka na sabo ba kafirci ba. Karraha ilaykum al-kufra, sai aka ambaci al-kufru, sai aka ce wal fusuqa ya nuna daban yake da al-kufru, wal isyan ya nuna daban yake da al-kufru. An gane ko? Allah ta'ala habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa.
Wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati, Ubangiji yayi alƙawali ga munafikai maza da munafikai mata. Me yi musu alƙawali? Wal kuffara da kuma kafirai. Me yi musu alƙawali? Nara jahannama, wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama cikin ta. Hiya hasbuhum, ita ce makomar su, ta ishe su. Wa la'anahum Allah, kuma Allah ya tsine musu. Wa lahum azabun muqim, kuma lallai suna da azaba wadda take madawwamiya ta dindindin, ita ce muqim, azaba ta dindindin, azabun da'im. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya
كالذين من قبلكم كانوا أشد من خلاقهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Malamai da suke kula da li'irabin Qur'ani suka ce ka ɗin nan da ke cikin kallazina tana daidai da mahalli na nasaba, ana kaddara jumla kafinta. Abin nufi wa'ada Allahu al-kuffara nar jahannama wa'adan kallazina min qablikum. Ubangiji ta'ala ya alƙawarin wutar jahannama ga kafirai, ana nufin kafiran yau da muke raye da su, kallazina min qablikum, kamar irin yadda ya hakan ga waɗanda suke kafin ku a da cikin kafiran baya. Ko kuma ya zanto cewa kaf ɗin nan fi mahallin rafi ne, kamar wurin khabar ne ta mamaye, wato kenan antum fa'altum fi'lan ka af'alil ladina min qablikum. Ku da ake magana da ku yanzu cikin munafikai waɗanda Allah madaukakin sarki bai arzuta su da imani ba, ayyukan ku irin ayyuka ne na waɗanda suke kafin ku cikin kafirai. Kanu ashadda minkum quwwatan wa akthar amwalan, bambancin ku da su, su sun kasance sun fi ku ƙarfi, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan sun fi ku yawan yaya. Abin nufi duk abin da kafirin yau zai yi tunkaho da shi na ƙarfi, kafirin da ya fi shi ƙarfi. Duk abin da kafirin yau za su yi tunkaho da shi na yawa, na da sun fi su yawan yaya ko yawan dukiya, na da duk sun fi su. Kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku yawan ƙarfi, wa akthar amwalan, da tsananin ƙarfi, wa akthar amwalan, sun fi ku yawan dukiyoyi, wa auladan, sun fi ku yawan ƴaƴa. Fastamta'u bi khalaqihim, sai suka more da rabon su da Allah ya ba su na duniyar su, suka ci suka sha babu imani. Fastamta'tum bi khalaqihim, ko ma yanzu sai kuka zo kuna ci ku more da irin naku rabon, da irin naku kasafin da Allah ya yi muku. Kamar tamta allazina min qablikum, kamar yadda waɗanda suke kafin ku suka ji daɗi suka more da abin da Allah ya ba su bi khalaqihim, da rabon su. Wa khudtum, kuka kutsa cikin maganganu da ayyuka na kafirci, kallazi khadu, kamar irin yadda suka kutsa cikin maganganu da kuma ayyuka irin na kafirci. Abin nufi su sun zo sun fi ku ‘ya'ya, sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku ƙarfi, amma ba su gagari Allah ba ya musu azaba. Tare da haka ku kuka zo kuna maimaita aiki irin nasu. Wannan ya zama wauta kenan. Da ya kamata karantar da ku labarin su da aka yi ya sa ku tsoraci Ubangiji, kar ku maimaita aiki irin nasu, kar ku maimaita maganganu irin nasu. Amma irin yadda fa su din ba su gagari Ubangiji ba, to ku din ma ba za ku gagare shi ba. Illa iyaka Ubangiji ta'ala na muku talala mai kaman suke, domin abin da kawai zai hana ku azaba ta riske ku in kun kafirce mu Ubangiji shine ku yi iyakacin ƙoƙarin ku kar ku mutu. Duk wanda ke jin tsoron azaba to yayi dabara da ya hana kansa mutuwa, to shikenan ya riga ya huta. To amma kuma mutuwa babu yadda za a yi, in ta yi jinkiri za ta zo, in ta zo ma tana nan dama ba nesa take ba. La'amruka innal mauta ma aqal fata lakati wal murqa wa tanyahu bil yadi. Mutuwa ba ta kauce wa dan adam, kawai dai kamar igiya ka daura wa akuya ta talala ka sake ta tana cin ciyawa sai ka riƙe ita, kuma ta yi ta yawo har ta yi nisa, gani take ka ta tafi nesa da kai. In ka tashi neman ta sai ka je inda take, daga nan gurin zaka ja igiyar sai ka ga ta dawo wurinka. To haka mutuwa take da bil adama, babu inda zaka je ka tsere. Ubangiji ya ce wa kuntum kallazi khadu, wadanda suka ce kallazi ɗin nan ay kuntum ka khawdihim, kun kutsa cikin sabo irin nasu, cikin muggan maganganu irin nasu. Wadanda suka ce kallazi, allazi a nan bi ma'ana allazina, wa kuntum kallazina khadu, Suka ce allazi a nan gurin abin da yasa aka bashi ma'anan allazina saboda khadu da aka ce. Eh, kaga allazi a nan ya zo mai ma'ana allazina, kamar yadda Allah ya ce aw tiflil ladina lam yazharu ala awratin nisa, da ya ce aw tiflil ladina lam yazharu, kaga at-tifl sai kuma aka ce allazina, kaga a nan gurin allazina kuma ya zama mai ma'ana allazi kenan, nan gurin kuma allazi bi ma'ana allazina, wanda ke nuna ashe suna zuwa su ɗauki ma'anonin juna. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, irin waɗannan ayyukan su sun riga sun rushe a duniya da lahira a sanadiyyar munafunci. Wa ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne tababbu waɗanda suke cikin hasara. Allah ya tsare mu.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ce alam ya'tihim naba'u allazina min qablihim, shin labarin waɗanda suke kafin su bai zo musu ba? Ana nufin su kafiran yanzu. Labarin waɗanda suke a da, Fir'auna, Samudawa, Adawa, mutanen birnin Madayana, dukkan wata daula da aka yi baya a tarihi, shin wannan labarin bai zo musu ba? Wannan labari da ake cewa bai zo musu ba shine kamar qaumi Nuhin, labarin mutanen annabi Nuhu, wa Adin da labarin Adawa, wa Samuda da labarin Samudawa mutanen Annabi Salihu, wa qaumi Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim, wa ashabi Madyan da mutanen birnin Madayana, wato waɗanda aka turo Annabi Shu'aibu zuwa gare su. Waɗannan al'ummomi a tarihi dukkan wani Bayahudi ya san an yi su, haka dukkan Kirista ya san an yi su, haka dukkan wanda a cikin addininsa akwai tariha-tariha na mutan da zai samu burbushin tarihi na waɗannan mutanen. Qaumi Nuh, mutanen annabi Nuhu, Adawa mutanen annabi Hudu, Samudawa mutanen Annabi Salihu, da qaumi Ibrahim da kuma ashabi Madain wal mu'tafikat. Al mu'tafikat su ne wanda aka kifar da garin su, wato mutanen annabi Lutu kenan. Atatuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su duk sun zo musu da bai da hujjoji, hujjoji ababan karantawa da mu'jiza wanda ido ke gani ya gaskata. Amma fa ma ka sai suka kafirce, fa ma kana Allahu liyazlimahum, da dai Ubangiji ta'ala bai zama mai zalunta su ba, Allah bai zalunce su ba, da yi tsawa, da ya sa mala'ika yi tsawa a birnin Madaina, aka yi girgizar kasa, fa aka zaku rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Ubangiji bai zalunce su ba, girgizar kasa daga kasa, ga tsawa daga sama, ga azabu yawmin zulla. Bai zalunci adawa ba da ya aiko musu da arrihal aqim, iska wadda take bakarariyar iska, wato wadda ba alkhairi a cikin ta, ma tazuru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusuhum yazlimun, sun kasance dai kawai suna zaluntar kawunan su tunda su suka bijirewa manzanni. Abin nufi dai abin da ayoyi suke jan hankalin mu shine shi amfanin karanta tarihi dan ka ga mutumin kirki da yadda ya sami kyakkyawan ƙarshe, sai kai ma ka zama mutumin kirki. Dan ka ga tarihin mutumin banza, ka ga yadda ya mummunan ƙarshe, dan kuma kai ka kauce wa yadda ba za ka yi mummunan ƙarshe ba. Dan tarihi yana maimaituwa, abin nufi yana maimaituwa, mutanen kirki akan same su a kowane lokaci da kowane zamani, sai dai a wani a same su, sai dai wani lokacin ya fi wani lokacin yawa. Haka mutanen banza akan same su a kowane lokaci da kowane zamani. Su kuma waɗannan mutane su ne tarihi. E, taron mutane ai shine kasuwa, ba kawai rumfuna ba. To haka garuruka ba su ne gari ba, mutanen da ke ciki ne. Gari ko mutum ya zama mutumin kirki ko mutum ya zama mutumin banza ko awanin baina zalika, kuma kowanne yana tanadi da aka yi masa na ƙarshe, ko mummunan ƙarshe ko kyakkyawan ƙarshe ko tsakatsakiya, baya goba fallasa. Ya Ubangiji ka sa mu ribaci tarihi cikin Alqur'ani, mu yi koyi da mutanen kirki don mai kyakkyawan ƙarshe. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure sai Allah ya yafe mana.